Iko Allah da da kudurarsa, yau za mu yi dubi ne game da tarbiyya kafin shekaran yaro da zai iya bambance abu. Tarbiyyan yara kafin shekaran da za su iya bambance abu. So tarin yawa inda muke samun matsaloli na tarbiyya yana faruwa ne daga lokacin da yaro zai fara bambance abubuwa. Iyaye da yawa ba sa sanin abin da yake jirkita tarbiyyar yara, har mu zo mu dinga samu yara suna samun matsaloli da za su girma da shi ya zame musu illa a wannan lokacin. Kafin wannan lokacin dai, iyaye mata kun sani cewa tarbiyya abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, ba za mu iya taɓa iya tarbiyyar yara ba sai idan Allah subhanahu wataala ya baki mijin aure na gari, ya bashi matar aure na gari. Wannan shine tarbiyya na farko. Idan aka samu kuskure a wurin uwa da farko, an aure uwa ba daidai ba, aka auri uba ba daidai ba, to tabbas an samu matsala. Wannan ina ƙoƙarin jan hankalin yara mata, yaran da ba su yi aure ba da suke nan, ki sani cewa kina da gagaruman gudumawa wanda zaki bayar a wannan society din. Idan aka samu matsala, kika bi soyayya da ba shine ba, kika bi dan ƙwaya, kika bi dan tasha, kika je kika yi zina, kika lalata rayuwarki, kin gurɓata wannan al'umma, because za a haifi 'ya'yan da zaki haifa da dafi. Yau mun zo dukkanmu nan muna kuka wannan al'umma cewa 'ya'yanmu suna sara suka, 'ya'yanmu mazinata, 'ya'yanmu kaza, 'ya'yanmu kaza. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin majalisi, sai wani yaro ana ta ce, kai wannan yaro ba yana zaune a majalisi, sai ya ɗauki takalmi sai ya wurga cikin majalisi. Ga sahabbai, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wurga. Ana ce waye wurga? Wannan yaron ne, ai baya ji yaron nan kaza kaza kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu, kun san dalili? Suka ce a. Aka ce wata rana baban shi yana wucewa, da yana wucewa sai kawai ya je wurin wani gona, sai dabino guda ɗaya ya faɗi. Inda dabinon nan ya faɗi, sai ya sa hannu ya ɗauki dabinon sai ya ci. Ba gonansa ba, bai tambaye mai gona ba, babu izini. Dabino guda ɗaya ɗauka ya ci dabino ya sa a bakinsa. Wannan dabinon bai wuce a jikin shi ba, ya yi mu'amalan aure da matarsa. Maniyin wannan gurɓataccen dabinon da ya ɗauka babu izini ya shiga jikinsa, shine dalilin da ya sa yaron nan ya zama haka haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, akan dabino guda ɗaya yaron nan ya zama wani iri barkata barkata haka yaron nan ya zo ya zama. Wannan yana gaya miki cewa idan za ki sa yarki ta yi aure, ko kuma idan aka zo yanzu ke da kike gidan aure, menene matsalolinki? Ruwa ba ta tsami banza, ruwa ba ta tsami banza. Ki duba ki ga a rayuwa wani irin tarbiyya muke ba wa yaranmu, yaya muka yi illolin da muka samu a rayuwarmu. Kowa ne miji a rayuwarmu, kowa in ya zo shi ne mijin aure, kuma ba haka ake ba, tunda Annabi ya ja mana kunne, ya ja mana kunne. Ba kowa ba ne mijin aure, ba kowace mace ba ne macen aure. In aka samu matsala, to tabbas ki rubuta ki aje, yaran ki sun samu matsala. Wannan yasa ake counseling ko da yaushe, muke jan hankalin mata da maza a daina zuwa a yi aure ba tare da sanin waye kika aura ba. Tsatso yana bi, tsatso da kika sani, gado yana bi. Sannan mutum ki nema mutumin da zai zame miki alkhairi ba sharri ba. Idan aka zo yanzu gashi nan ana ta fama, yau a ce ka zo ne, mutum zai zo ya mu'amalan aure da kai, wani baya wankan jaraba, wani ma bai san addu'an mu'amala ba, wani fatiya kawai mai kyau bai iya ba, sallarsa ba, kullun jiki da datti, yana mu'amala da bokaye, yana mu'amala da waye, kuma shine mijinki. Idan an zo an ce baya sallah, iyaye ba su ɗauki namijin da baya sallah ba a matsayin wani abu. Ba za a je a bi a ce waye wali waye wakili ba, kowa muke kamawa. Idan an samu matsala, ba za mu ce yaya ba, kawai sai dai a ce ki je ki yi haƙuri. Akwai wani hakurin da illa zai maka. In an tashi, namijin da baya jin gari, a ce yau ba shi da mafaɗi kwata-kwata, namijin da ba shi da mafaɗi ai matsala ce. Wayannan su ne. Ku duba, cin haramun yana da cin abin da yake ɓata yara, yake ɓata gida, yake ɓata zamantakewa. Muna ganewa? A cikin wannan akwai wani bawan Allah wata rana, Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar wata rana yana nan yana da bawan shi. Bawa yana zuwa masa kullum, yana zuwa ya nemo masa abincin da zai ci, bawan nashi. Muna ganewa? Ya je ya nemo abincin da zai ci ya kawo Sayyidina Abubakar. A ranan sai ya ɗauko abinci ya kawo. Kullum ya kama Sayyidina Abubakar abinci, zai tambaye shi, a ina ne ka samu kuɗin ka kawo? A ina ne ka samu kuɗin ka kawo? Yau muna zaune, wace mata ce a cikin the whole of this masallaci take buɗan baki saboda halin da ake shiga? Ke kina ganin kawai a kawo miki kawai ki ci. Wallahi billahi, gwara kar ki ci da ki ci haram. Illan da haram ya mana a wannan society yau yana da yawa.
Yana da yawa. A ranan sai aka samu tsautsayi, Sayyidina Abubakar bai tambaye shi yadda ya samu kuɗi ya kawo masa ba. Sai tambaye Sayyidina Abubakar, ya ce masa, ina zaune, ya ce masa, baka tambaye ni yau ya ina na samu kuɗi na kawo maka na siyo maka abinci ba. Sai ya ce, gaskiya yau an samu matsala, na yi kuskure, yau ban tambaye ka ba, amma zan tambaye ka yanzu, ina ne ka samu kuɗin? Buɗan bakinsa sai ya ce masa, a lokacin da ban musulunta ba, na taɓa yin bokanci na bugun ƙasa ma wasu mutane. To da aka zo aiki ya yi musu, shine yanzu suka bi ni suka biya ni da kuɗin na siya maka. Sai na Abubakar sai da ya sa hannunsa a ƙololuwan bakinsa ya ƙwaƙulo amai. Saboda mu sani cewa duk tsoka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk tsoka da ya ginu akan haram, wuta ce makomanta, wuta ce makomanta. Yau kina zaune, yarki za ta je ta yi zina, kin san mazinaciya ce, ta kawo miki kuɗi ki ci abinci. Kin san mijinki barawo ne, haka zai kawo miki. Ba za ki iya gaya mishi nasiha ba, ba za ki ba. Ga kin san mijinki dan gurmin boka ne, ke ke rufewa ki ce masa malami ne, hake faɗa. Ke ke zuwa ki je ki kawo masa mata, a haɗa baki da ke a yaudare shi. Mun daɗe muna cin haramun, mun zo yanzu society, wallahi duk gidan da ake cin halal, komin kankantarsa, komin talaucinsu, za ki ga 'ya'yansu da albarka, gidan da albarka. Wannan yana cikin abin da ya gurbata mana tarbiyya a yau da muke fama. Mu duba mu gani, idan aka tashi yau, kina tashi sai ki ga kina yaron wannan baya ji, ba za mu koma kuma mu yi addu'a ba. Ke a gidanki kin fi kowa sanin matsalolinki, amma guda nawa kika taba zama ki duba wannan matsalolin? Guda nawa muke dubawa? So waɗannan suna daga cikin kaɗan daga cikin matsalolin da za mu duba yau. Tarbiyya kafin shekaran yaro da zai iya bambance abu. Muna ganewa? Bambance abu. Mun san da yadda na yi maganan wannan, na ɗauko ne shimfiɗa saboda ki gane daga farko, don mun daɗe inda wannan masallacin ne, mun daɗe muna magana, shi yasa na ɗauko shimfiɗan don ki gane, kara ɗora miki a sama ki gani kin gane wannan tarbiyyan, kuma baya an samu matsala baki zo kin gane me a bayan ba. Mun gane wannan? To, tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu. Ta ɓangaren iyaye guda biyu su ne waye? Uwa da uba. Ko ya kasance a uba ko uwa ita kaɗai. Wani lokacin za ki samu uba baya nan, ke kaɗai uwa ke ne mai tarbiyyar yaron nan. Amma tarbiyya ta farko mun sani cewa yana farawa ne akan uba da uwa. Tarbiyya ta farko kenan, su ne suke fara wannan tarbiyya. Is either uban baya zama, yana tafiya, ko baya nan, ki ɗauki tarbiyyan, ko kuma a rabu auren, uban ya ci gaba da tarbiyyar. Kwakwalwansa, kwakwalwan yaro yana buƙatar sanin komai, don haka yake yawan barna. Barna ma wani ilimi ne na rayuwar yaro. Wannan yaro lokacin da ya fara rarrafe, a lokacin da ya fara rarrafe, shi kwakwalwansa yana gaya masa cewa yana so ya san komai. Idan an kun ga glass ɗin misali, idan yaro ne zai tafi wurin yayi, kin ajiye flask, yasa idan baki da lura zaki ga yaro nan da nan ya ƙone da ruwa a flask. Haka ne, zaki ga zai je wuta ya ƙone, za a sauke miya yanzu yanzu zai sa shi. Komi ilimi ne a rayuwarsa, so yake san me wannan, kuma ba zai sani ba sai ya taba da hannunsa kafin ya sani. Saboda haka ke uwa a lokacin ke kike sa ido akan yaro yana rarrafe, sai ku ga barnansa ya karu sosai. Komai a wannan ilimin kwakwalwansa ya fara aiki, ya fara caji, yana son ya san menene a duk yanayi. Kai, wannan yaron fitinanne. A lokacin ke kuma a matsayinki na uwa sai ki fara riƙe harshen ki, kina sanin me zaki a wannan lokacin. Wani irin riƙe harshe zaki fara? Ko dan albarka kenan, an fara aiki, to Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara basira, Allah ya kaza kaza. Kina bin sa da kalamai masu daɗi. Mun gane wannan? Kina bin yaron da kalamai masu daɗi. Lokacin da harshensa ya fara koyan magana, a wannan marhalar a koya masa abu mai kyau. A wannan marhalar ana koya wa yaro ne abu mai kyau, ba gidan a riƙa ji ana kutuntuma ashar ba. Idan aka auri uwa da bata da tarbiyya ko uban da bata da tarbiyya, kun sa akwai matsala. Kun gane abin da nake nufi? Lokacin akwai matsala. Kin je gidan da zaki zauna, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana makota kafin gida. Duk inda zaki nemi haya, ba zuwa ake a ce akwai wani ciki da falo a nan ba, akwai wani gida a nan kaza kaza, ba wannan ake yi ba. Lokacin da kika je kika ga zaki nemi gida, a je a duba su waye makotan tukunna, su waye makotan kafin a nemi gida. Ba a je a nemi 3 bedroom flat, 4 bedroom flat, a gidan kai, gidan yana da kyau kaza kaza. Su waye makota? Because makotan za su yi contributing a tarbiyyar 'ya'yanku. Muna gane wannan? Makota za su yi contributing a tarbiyyar 'ya'yanku. Gashi na irin rayuwar da ake, irin rayuwar Turawa, an ɗauka wani abu ne, sai ka zauna da makocinka shekara 4, shekara 5. Ni sai da nan summoning wata makociya na, sai I summon her because su a gidan da yake kusa da ni gidan haya ne. Muna ganewa? Za a zo yau, duk tun da nake zama da mutane ban taɓa zama da mutane irin wannan ba. I've said it. Me ya faru? A ce abu zai same ki kusan yaushe, ki aika a gaya wa yara kar a buɗe ƙofa.
Wani irin zumunci ne wannan? Ai bai yi ba. Mun gane wannan? Sannan ko makaranta ne za a sa yaro a makaranta, a nema masa makaranta mai kyau. Idan na ce makaranta mai kyau, ki daina kallo na kina duba ko Sunshine, ki daina kallo na kina nuna ko Alfaffal nake nufi. Me quality makarantar? Me quality makarantar? Mun wayi gari duk lokacin da za mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su makaranta, me muke dubawa? Sai ki ga duba suna Turanci. Ba ma dubawa yaya tarbiyyar yaro zai kasance. Haka yaranmu saboda makaranta duk sun gama lalacewa. Yaro ne ba zai iya yi miki kalmar shahada mai kyau ba. Yaro ne za a je mutanen da suke environment wani irin malamai ne? Duk wannan iyaye ba sa bincika. Haka kawai muke ɗaukar yaranmu mu je mu kai, an ce, an ce, an ce makarantar yana da kyau. Wanda yana da hakkin iyaye su je su duba wani irin makaranta ne su sanya wannan 'ya'yan a makaranta. Ba za su duba su sa wani yara a makaranta ba. A'a, wani makaranta ne yake da kyau a nan kaza ne. Ai ba hakkin makota ba ne su gaya maka. Ka je makarantar a matsayinka na uba, ka je ka bincika wani irin makaranta ne wannan, ka bincika wani irin makaranta ne. Yaro yana buƙatan a nuna masa soyayya a aikace. Misali, ba shi yaro ana nuna masa soyayya ne a aikace. Mun gane wannan? Misali, duk abin da zaki wa yaro, ki ce, "Ɗana, ina son ka, ɗana, ina son ka," ba zai gane wannan yaran ba. Yana gane wannan yaran? Yaro baya taba gane wannan yaran. Ga shi sweet, ga sweet ɗinka, zai zo da gudu. Kullum ya ganka ya san maman shi tana kaza, baban shi yana kaza. Mu sani cewa idan aka zo aka ɗauke shi aka rungume shi, yana zuwa ko da datti a jikin shi ko da wai, zai zo ya runguma maman shi. Za a yi pecking ɗin yaro, za a ɗaga shi a mishi wasa kaza. Shi soyayyan da ya sani kenan. Duk lokacin da ake zara masa ido, kina zazzare masa, yana ganin ka ba zai je ba, don shi soyayyan aikace ya sani. Mun gane wannan? Sa'an nan a bashi mafi kulawa a wannan lokacin. Akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro a kai daga shekara 1 nan zuwa 7. Marhalolin guda uku ne, stages inda ake ɗora yaro a kai guda uku ne. Kar ku ɗauka wannan karatun wasa ne. Kar ki ji kaman wannan karatun wasa ne. Yana da cikin abin da ya kamata idan mace tana da ciki, ya kamata mu ma a dinga counseling na Musulunci. Idan mace tana da ciki, ba kawai ki je a baki ba asibiti ba. Yaya za a gina garkuwar jikin yaro? Yaya za a gina wannan? It is very important a gina. Yau gashi muna haihuwan, mun haifa, amma tarbiyyar ta gagara. Kuma muna ganin kaman laifin wani ne zai zo gyara miki 'ya'yanki. Kina nan kin ɗauka soyayya ce, ki kama yaro ki tarke shi, kina haɗa soyayyan ƙarya, kina ɗauka soyayya. Ni ba na so a taɓa shi wallahi. Baba na zo abinka, a ganki a masallaci rebu rebu rebu, ki zama wallahi malam in ka sake taɓa musu police ne za su raba ni da kai. Ni kan gaya maka har kotu ba abin da ba zan iya ba. Muna ganewa? Har kotu ba abin da ba zan iya ba. Rebu rebu rebu, kin tafke uwar ɗa, kin yi ɗamara. Yaro na, wa ya taɓa ka ne? Wa ya taɓa ka? Yaro ya zama sakali. Muna gane.